Da safiyar yau wani rahoton cikin gida a ƙasar Isra'ila ya ƙara fitowa ya sanar da ƙara soke auren ɗan gidan Firaminista Benjamin Netanyahu, wato Avner Netanyahu, wanda za a gabatar a gobe. Lamarin dai ya zo da babban ƙalubale da kuma matuƙar ɗaura kai, wanda hakan yake nuna cewa akwai wani babban shiri wanda ƙasar ta Isra'ila take gudanarwa ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan dalili shine dalili na biyu wanda ya sa a ƙara soke auren Avner Netanyahu, wanda a wancan farko na farko da aka soke, ana sokewa ƙasar ta tsinduma tare da kai miyagun hare-hare a kan ƙasar Iran. Wannan dalilin sokewa na biyu yana alamta cewa akwai wani babban shiri wanda ƙasar Isra'ila take ƙara shiryawa a wannan karan. Sai dai masu fashin baƙi daga sassa na duniya suna ayyana cewa wannan al'amari fa yana alamta cewa ƙasar tana dab da bayyana wani mummunan tanadi da ta yi a wani ɓangare na sashi a duniya. To sai dai wasu na zargin cewa fa kamar ƙasar tana yunƙurin sake komawa shiga yaƙi da ƙasar Iran, wanda wasu masu fashin baƙin ke cewa nan da ƙarshen wannan watan da muke ciki na August tabbas wani babban al'amari zai faru. Ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka a baya-bayan nan suna ci gaba da nuna wa juna yatsa akan yunƙurin barazanar kai wa juna hari, wanda ƙasar Iran ma a jiya jagoran juyin juya halin Ayatollah Khamenei ya bayyana cewa biyo bayan gwajin da suka yi na wani babban makaminsu wanda ake kira da suna hypersonic missiles mafi ƙarfi da saurin da ya wuce ƙarfin da ya wuce sauri da gudun ƙiftawar iska, wanda mahukunta a ƙasar ta Iran suka yi wa laƙabi da Akir Azzaman, ma'ana ƙarshen zamani. Shi jagoran juyin juya halin na ƙasar Iran fa Ayatollah Khomeini ya ayyana cewa zuwa yanzu ƙasar ta shirya domin fuskantar dukkanin wata barazana. To sai dai a ɓangare guda fa ƙasar Isra'ila, ƙasar Amurka sun sha alwashin cewa ba fa za su janye ba, sannan za su ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar Iran matuƙar ƙasar ta ci gaba da shirinta, matuƙar ƙasar ba ta dawo teburin tattaunawa ba, matuƙar ƙasar ba ta yi watsi da shirin mallakar makamin ƙare dangi na nukiliya ba, wanda a baya-baya ƙasar ta fito ta ce babu wani shiri wanda take a ƙarƙashin ƙasa na watsar da shirinta, sannan ta ce babu ranar da za ta koma ci gaba da ayyana cikakkiyar komawa teburin sulhu, musamman ƙara ficewarta daga hukumar nan ta hukumar tattara bayanan makamai masu linzami da takaita su, wato Atomic Energy, wanda a baya-bayan nan hukumar ta Iran, hukumomi a Iran sun amince da komawa ƙungiyar, amma bisa wasu dokoki da za su takaita ayyukan ƙungiyar a ƙasar, inda suka ce a baya-bayan nan ma sun amince da ziyarar shugabannin ƙungiyar masu sanya ido, amma ba su amince da kai ziyararsu guraren da ake sana'anta nukiliya ba. An amince da zuwan ku ƙasa a matsayinku na waɗanda ake da ruwa da jibi da hannu da ku na tattara bayanan ƙasa, amma kuma ba a amince na ku kai ziyara inda ake sarrafa abin da ya kawo ku ƙasar ba. Wannan ma babbar alamar tambaya ce na cewa ƙasar Iran ba ta amince da komawa kan teburin sulhu 100% ba. To sai dai a satin nan da muke ciki fa, ƙarshen satin nan, Juma'a nan da ta wuce, shugaban ministan wajen ƙasar Iran ya fito ya ayyana cewa za suna da shirin komawa cikin ƙungiyar ƙawance ta ƙasashen Turawa mai tattara bayanan sirri akan nuclear energy, wato atomic energy. Suna da shirin za su koma, amma suna da manya-manyan sharaɗai wanda sai an fito an tattauna da su akan tebur. Na farko kenan. A baya kwamandan jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran ya ayyana cewa ba su da wani shirin tattaunawa da ƙasar Amurka a kusa ko a nesa, inda suka ayyana cewa idan ma za su tattauna ɗin akwai tarin sharaɗe-sharaɗe wanda za su gindaya yanzu da ya zama wajibi su ma amince da su kafin ayyana komawa su cikin ƙungiyar. A baya-baya majalisar zartarwa ta ƙasar Iran ta yi wani ƙwarya-ƙwaryen zama domin gudanar da wasu dokoki, inda suka ce su ma ba su da burin zama da ƙasar Amurka a kusa ko a nesa, inda kuma suka ayyana idan ma za a zauna fa a baya-bayan nan, to abin da za su fara nema shine haƙƙin jinin 'yan uwansu manya-manyan kwamandoji da masu ilimin kimiyya wanda ƙasar Isra'ila ta kashe da Amurka ba tare da wani dalili ba.